In dai wannan setting ɗin naka na Facebook a buɗe yake, to babu shakka privacy ɗinka yana cikin hatsari, domin kowa zai iya sanin inda kake da kuma wasu bayanai a kanka. Ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo don muku bayanin wannan setting. Idan mutum ya shiga setting ɗinsa na cikin Facebook, akwai inda zai ga inda aka saka privacy. Idan ka shiga, akwai inda aka saka wanda zai iya ganin lambar ka ko kuma da wanda za ka yi sharing lambar ka. Mutane da yawa suna barin wannan setting ɗin a everyone. Idan ka bar shi a everyone, to kowa zai iya shigowa profile ɗinka ko da ba friend ɗinka bane ba, kuma ya ɗauka lambar ka. Da wannan lambar zai iya amfani ya ga location ɗinka, zai iya amfani ya bibiyi WhatsApp ɗinka, duk wani abu na bayananka wanda ya danganci lambar wayarka zai iya samu da wannan lambar taka. Kaga kenan baka da wani privacy. To ta yaya zaka magance wannan abu? Maganin wannan abu ɗaya ne, shine ka shiga wannan setting ɗin, ka canja shi ko ka mai da shi friends only ko kuma ka mai da shi only me. Ta hakan yana nufin cewa in ka sa friends, iya abokananka ne za su gani. Idan ka sa only me kuma, kai kaɗai ne wanda za ka iya ganin lambar da ka sa, amma ko da friends ɗinka ba su iya gani ba. Ku kula da kanku, ku kula da tsaronku, domin tsaronku shine jin daɗin kasantuwarku. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sababbin shiri ya shigo wayarku kai tsaye. Mun gode.